To, kusan labarin siyasa a jihar Kebbi baya da daɗi hakikani, domin tun ranar farko aka fara saƙa da mugun zare. Kuma abin da ɓanna saƙa da mugun zare, in saniya na cin abinci, ɗiyarta kallonta take yi, inda ta ci ta ci nan, inda bata ci ba bata ci nan ba. To shi an matsala wanda jihar Kebbi ta samu, domin wannan siyasa da jihar Kebbi ta saba yi har yanzu shekara ta 2022 ita ta kai siyasa ubangida.
Me ya haifar da wannan?
E, watan sai wanda ababba kaso, wanda ababba shi ko bai taɓa son wanda zai mishi gardama. Inda duk zai zaɓuwa, shi ma zai zaɓi waɗanda duk abin da ya ce haka shike. Watan aiki iri-iri da in ka dubi shekara da aka yi ta, aka yi mulkin siyasa na shekara 2, ai wanda ya mata gwamna ya shugabanci ma'aikatar custom ta Najeriya baki ɗaya. Sojoji kuma suka to suka ci gaba. Kuma mun ka sake dawowa shekara ta 1999, wanda ya dawo kuma ya mata gwamna shi ma sai ɗan custom. Da ya ƙare shekara ta 2007, shi ma ya sake kama hannun wani ɗan custom, ya ce ai gudun tsere ne, kai ma taho ka ci gaba. Waɗannan sai da guda uku ɗin ga sun ka jeru, mabiyi da mabiyi. Mutane ne waɗanda ko wurin aikinsu abin da sun ka saba amshi, amsa, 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 amsa. Hakika ne magana ce wadda ba ta da daɗi. Bayan sun wuce kuma waɗannan 'yan kastam sun haka mana wanda annan yanzu, shi kuma wanda yake shi ko ya riga ya saba da gwamnatin tarayya, ya zoje ta, ya san ƙarfinta, ya san daɗinta. To wannan al'amari shi ya samu Kabi, sai ya kasance banda saɓani wasu wasu da tsohin gwamnoni da kuma waɗanda a sama da tsohin ministoci waɗanda a sama, banda wannan saɓani da ja'in ja shi suke ta yi. Wannan ya hana ma jiha zama lahiya, ya hana ma jiha ci gaba, ya lalata zumunci tsakanin mutumin Argungu da Gwandu, tsakanin mutumin Gwandu da mutumin Zuru, tsakanin mutumin Yawuri da mutumin Gwandu, waɗanda harshen da suka magana da shi guda, addininsu guda, tarihinsu guda. Amma waɗannan mutane 'yan siyasa sun gurɓace har ya zan in an taho tunani akai, shin gwamna ɗan Yawuri na ko ɗan Zuru ko ɗan Argungu? Don wallahi tallahi ba mu yarda ana ta yin gwamna daga wuri kaza. Bayan a hakikanin gaskiya abin da jiha ka buƙata mutumin kirki, wanda adda ilmi da ƙwarewa, wanda adda amana, wanda ya san darajar kowa. Wannan ko da bui wannan mutumin zai hitowa ba laihi ba ne, shi Kabi ka buƙata. Dalili shine har yanzu kuka ake yi a garin Birnin Kebbi. A da cewa sun kai duk wanda ya gwamna ɗan ƙauye na, suka ce daga ɗan Ingaski sai ɗan garin Aliero sai ɗan Ɗakin Gari. To Allah cikin iko ne yau shekara 6 da rabi ɗan garin Birnin Kebbi a gwamna. Menene garin Birnin Kebbi ya canza? Ashe kaga abin ba na ji, amma kuma sun riga sun kakkasa mu kashi-kashi, sun rarraba mu, sun lalata mu na zumunci. Sai ka waye gari da mutuncinka da girmanka ka ce wai ba ni son wane zaman min gwamna. An ce mi dalilinka? Ka ce na imani har ga Allah mutumin ƙwarai ne, yana da ilimi na ƙwarewa, shina da amana, ya san addini, sannan yana da shekaru na haihuwa, amma ban so ne saboda Argungu ya hito, ko ban so ne saboda Gwandu ya hito, ko ban so ne saboda Zuru ya hito, ko Yawuri ya hito.
Za a ci kabilanci ya shiga.
Bayan kuma mun riga mun san duk wanda ya zan kabilanci a gaba gare shi to bai tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Kwahihi ta kabilanci da addini ne. To ina za mu saka mu garin Abdullahi Fodiyo kenan.
Wani roman demokuraɗiyya na kake ganin jihar Kebbi ta lasa tun lokacin da aka dawo?
Ta samu roman demokuraɗiyya dambe da faɗa da zage-zage da waƙoƙi na cin mutuncin juna da faɗa da sarakuna shi ta samu.
A fannin ci gaba?
In ƙarya na tambi a jiya ka jiya.
A fannin ci gaba fa?
Shi ta samu ci gaban da ta samu.
Bayan shi ba wani abu da za a ce yanzu ko da na gine-ginen zamani ne a cikin Kamar a ce an gina makarantun ne na zamani.
Kamar me? Duk Gwamnan da an ka yi Kebbi daga shekara ta 1999, in kana magana irin wannan aiki, to Sa'idu Ɗakin Gari shi ya yi shi. In kana son ka ga titi wanda kaka taso magarin Argungu, Kaga kamar ka taso ma birni daga Sokoto, ka taso ma garin Argungu daga birnin ka, ka taso ma birni, to Sa'idu Ɗakingari ya yi shi. In kana son ka ga titi wanda ya kai Bacaka, to Sa'idu Ɗakingari ya yi shi. In kana son ka ga titi daga garin Aliero ya game can, to sai shi. In kana son ka ga titi zuwa Aljannare daga nan har Kawoji da makamantansu, da sannan manyan-manyan makarantun ne da sauransu, to shi ko Sa'idu babu kamata. Wannan shi a gaskiya. Amma kuma shi na taka zaɓe yana neman zuwa majalisar dattijai, kuma waɗanga wurare da yawa aiki sun ka kashe shi. Kabi ita haka.
Madalla. Mu kalli fa yanzu batun ci gaba a jihar Kebbi a ɓangaren ilimi, wane irin ci gaba ne suka samu tun da ana ganin suna da tarin malamai, musamman farfesoshi?
Babu shakka akwai jami'a ta jiha, kuma ina tabbatar ma wannan jami'a ta jiha wadda ita kuma Adamu Aliero ya kafa ta a wannan lokaci, yau tana cikin jami'o'i masu daraja a cikin Najeriya. Ko shakka babu cikin ɗan lokacinta. Wannan babban ci gaba na shi an same shi. Amma kuma akwai wata polytechnic ta jiha can wadda da dai a ce ba a yi ta ba, an ka zauna da ta Umaru Waziri nan, da abin kila ya hi muna. Don a can inda take akwai matsalar yara su tafi, kamar wadda ka san ko bas take a Yawuri, sai ka iske yaran Birnin Kebbi sun yi son su taho nan Sokoto su kas su yi karatu, yaran Argungu da makamantar da su tafi can. Akwai waɗannan abubuwa su ga su nan. Amma fa shekarun da sun ka wuce ɗin nan, haƙiƙa ne shugabannin a Kebbi ba su ko zauna ba, balle ko su san me take ciki. Mutane ne waɗanda sun ka bar gidansu ya kama da wuta, wai sai sun ka tai kashe wuta wani wuri. In ka karanta jaridu a ce ma su ke naɗin shugabanni, su ke tafiyar da jam'iyya, su za su tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa da saura. Watan gashi kai ruhe amma baya sake. Wannan shi ya faru ko babu mai magana, don kowai magana yana samun matsala.
Ya za ka bayyana haɗuwa ko kuma haɗewa tsakanin jihar Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara?
Wani irin haɗewa kake nufi?
Kamar taron su.
A taron su ai daɗe Sokoto ita a gaba, ita a cibiya. Don nan kabarin Shehu Usmanu Fodiyo shike, sannan nan kabarin Muhammadu Bello shike. Amma sun yi rashin arziki su duka, da Zamfarat da Kebbi da Sokoto duk sun yi rashin arziki wajen samun shugabanci na gari. Kuma nan ne inda a tushen shugabanci na adalci, nan na an kai shugabanci na aminci, na adalci, na ci gaba. Amma kuma nan ne yau ya zamanta kana jin tsoron taya gabascin Sokoto, kana jin tsoron kai ɗanka makarantar Yawuri, sannan kana jin tsoron zuwa Bukkuyum. Ba Bukkuyum kaɗai ba da na ha'anka. Ashe kaga an zagaye Sokoto, Kebbi, Zamfara. Me ya kawo haka?
To shi ne abin tambaya.
Ito shi babban abin tambaya.
To mene ne ya kawo haka?
Rashin shugabanci na gari, rashin adalci. Rashin adalci ne kawo haka. Babu adalci. Babu. Ya za a zo a ce maka yau, a ce ma wai ana ta kama mutane kamar 'yan caki ana taya da su. Ana ce ma sojojinmu da ke zuwa Liberia su tafi wasu ƙasashe su kawo zaman lahiya, su je Somalia su kawo zaman lahiya, su je Sudan Darfur su kawo zaman lahiya, a ce ma wai sojojinmu ba su iya kawo zaman lahiya nan ga. A'a, mu dai bincike. Kila shugabanci ya lalace na arewa.
Mu kalli matsalar rashin tsaro ita kanta da ta addabi waɗannan jihohin da ka ambata. Menene musabbabin haka?
Ya kasa amina musabbabi, akwai haɗin kai tsakanin gwamnan Sokoto da na Zamfara da na Kebbi da na Katsina da na Kaduna, akwai shi?
kai da nake magana a
Akwai shi? Babu shi. Babu shi. Ina tabbatar ma da sun yi hankuri, sun so addininsu, sun so jama'arsu, suka aje siyasa su gehe guda, suka haɗa kai suna tattauna, suna duba, su ga me suke iya yi tare, su ga ƙaƙa za su tuntuɓi shugaban ƙasa, su ga ƙaƙa za su tuntuɓi sarakunansu, ƙaƙa za su tuntuɓi talakawansu, sun haɗe kansu. Da Niger, har da Niger da Sokoto ta hita, ga Kaduna, ga Katsina, ga Zamfara, ga Sokoto, ga Kebbi. Ina tabbatar maka in Allah ya so da zaman samu bakin zare.
Me yasa gwamnonin ba su iya haɗa kansu?
Eh, saboda kowane kai ne ɗaya shi kaso. Yana nan yana tunƙe tunƙe nai na inda shi son shi tahi, ko dai ya zan shugaban ƙasa ko ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Daɗa komi bala'in da ka faruwa. Wani bi ana faɗa musu cewa ko baka zan shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ba, gidan yari za ka bari har gama shekara ka 8. Su ko suna ganin in suka gama shekara 8 ba su samu inda sun ka laɓe ba, gidan yari za su. To gidan yari za su halan sata sun ka yi.
To wannan Gwamnan da yake kan mulki kuma yake neman wata kujera kamata a tambaya me yake ji tsoro. Amma mu kalli rashin ci gaba a wannan yankunan. Me ya haifar da rashin ci gaba?
Abin da ya haifar da rashin ci gaba na faɗa maka, dole sai mutane sun tashi tsaye. Kada hizan komi shugabanni sun ka azamun ɗauka. In sun kunna wuta sun ka ce mu haɗa, mu haɗa. Ba mu iya tarɓa kama kan mu komi. To ba a samun ci gaba. Duk wuraren da kaga ana samun ci gaba, al'umma sun yi tsaye bakin gwargwado, sun san abin da suke so, ba kuɗi suke so a zo a ba su ba. Ga abin da ya ishe su, ya sha musu kai, kai musu ko ina, shi ya sha musu kai. Duk inda kaga an samu ci gaba haka na. Amma sai mun ka zauna daga cikinmu waɗanda sun kahi mu rauni suna muka shugabantarwa ga al'amarinmu na duniya da lahiranmu. Sai waɗanda fa sun kahi mu rauni, ko ba suna ka shiga siyasa ba. Mutanenmu na kirki suna gudun shiga siyasa ƙwarai da gaske, suna cewa ƙazamtata, suna gudunta. Amma waɗanda sun kahi mu rauni suka shiga, kuma in sun shiga su samu shugabanci, in sun samu shugabanci mu dawo muna kuka.
Farfesa, duba ga lokaci, bari mu kalli batun ita kanta Najeriya, duba ga kana magana haɗin kai. A irin waɗannan matsaloli da ƙasar nan take fuskanta a halin yanzu, da yawa ma wasu sassa musamman na Yarbawa suna batun cewa su haɗa tasu ƙasar Oduduwa, su kuma Igbo suna faɗin su kafa ƙasar Biafra. Su 'yan Arewa an ji su shiru, ba su ji suna faɗin su kafa ƙasar Arewa ba. Anya kuwa Najeriya za ta ci gaba da zama gamammiyar ƙasa?
Duk wannan abin siyasa ce. Tsakuwa ta suka taunawa don aya ta ji tsoro.
Wai ba gaskiya kenan?
Ai babu gaskiya. Babu inda Bayarabe za shi na. Babu inda Inyamuri za shi. Ka san dalili?
A'a.
Mu an ka ƙwara. To tunda sun ƙware mu, ƙaƙa za a yi duniya so su bar ƙasa, wacce tuwa za su bar mu ƙasa? Amma yanzu in sun kai wanga tashi a hankali, ai sun gani ko? Ki yana yiwa kila kana yaro, aka yi ba kana yaro. Tunda shekaran jiya an kai wanga abu. Bayan Abiola ya kama hanyar lashe zaɓe, an ka soke. Yarbawa sun ka ce mun san maganin ku. Duk inda Bayarabe yake arewacin Najeriya ɗaure kaya ne, ya samu mota ya gida. Mu da kanmu mun ka dawo muna lallaɓa su, mun ka ɗauki mulkin nan, an ka kai musu har gida, an ka ce gashi.
Aka ɗauko Obasanjo aka bashi.
An ka ɗauko Obasanjo. Don haka tun da Inyamurai sun ga ai haka nan, su ma ai sai su yi barazana yanzu. Gaba ɗaya su ma su misa shi mulkin suka so. Su ma Yarbawa suna barazana suka ce a'a, bayan shekara 8 kuma idan mun da shi. In ba kuma idan mun da muna tahiyar mu, saboda abin da an ka ɗauka ɗan arewa abbe son a raba ƙasa. Wai bai da mai, wai bai da tekun da jirgi zai ɗauko kaya da waje wai shi kawo mai. Ka ji fa, don haka dare da rana shi aka ba tsoro. Amma su babu inda za su na.
Ina ɗan arewa ya hidda batun noma da ke gaban shi, kuma ita ce silar arzikin Najeriya a da.
To ai shi yasa an ka ɗauko shi, shi da kai ne ya kashe noma ne da kiwo. Shi da kai ne. Babu baturen da ya taho, babu John ko Jumoke da sun ka taho, ko Peter. Ɗan arewa an ka ɗauko da kai ne yau ya hana noma, ya hana kiwo, kai ka sani.
Kamar ya ya hana noma da kiwo?
Zai shiga gona wurin noma a kace mai hannu, a sa mai aljihu ne, a ce ta gida shi gwadi. Gobe wani na zuwa gona? Ko ko shi a bar shi sai ya noma abin da ya noma ya nuna, a ce to muna barin ka to ka ɗebe, amma kaza za ka ba mu. Ba haka ke faruwa a arewa ba? Wani baƙo ke zowa shi na yi? Ka gani.
Da 'yan cikin gida na.
To ka gani, don haka tattalin arzikin arewa gaba ɗaya, shanunsu da dabbobinsu an kora ba sa inda suke ba. Sa 3,000 ka tahiya bai tadda ƙura. Sa 3,000 na tahiya bai tadda ƙura balle a san inda yake. Kuma sai shi ɓaci. Ashe kaga ita arewa ta gama yawo. Kuma wannan abu bai same mu ba sai sadda abin nan da talakan arewa ka so ya zo.
Ma'ana mulki.
Mulki. Don arewa, don talakan arewa ka sani. Shi ya zaɓi wa gwamnati. Ba manyan arewa sun ka zaɓe ta ba. Talakan arewa ya zaɓe ta. To
Kana ganin wannan bai da nasaba da wahalar da talaka ke sha, ganin cewa ba manya ke so, su ke so?
A to yanzu kan ai ga ta nan, kuma Allah zai tona asiri, insha Allah. Jinin mutum mumini bai zuba ga ƙasa banza. Duk wanda ke da hannu ga wannan al'amari, Allah ba zai bar shi ba. Amma a haƙiƙani ita arewa ta gama yawo. Kuma sai lokacin da wanda take gani gwarzonta zai kai ta ganga sai da ya riƙa mulki. Kuma a lokacin da duk madahin iko na ƙasar ga suna ga hannun 'yan arewa. Sojan sama na ko na ƙasa, ministan tsaro na ko ministan 'yan sanda, mai ba da shawara kan tsaro ne ko mai ba da shawara kan leƙen asirin ƙasa, mai riƙe da kuɗin Najeriya na ko mai riƙe da Port Authority ne. Duk inda an madahin iko yau shi na ga hannun 'yan arewa. Amma kuma yau tattalin arzikinmu ya roshe gaba ɗaya.
Kai ruhe baya buɗe.
Farfesa, amma wannan maganar da ka yi a halin yanzu, musamman na komi yana arewa, amma arewa ta rasa abin da take so. Shin 'yan arewa idan suka yafe mulki ya je kudancin Najeriya, suka dawo suka ce a'a, su ga ajanda abubuwan da suka son duk wanda zai hau shugaban ƙasa ya musu, kana ganin wannan bai da wani tasiri?
Suna da shugabanci? Ba su da shugabanci a arewa. Ya ta yate. Fi sabilillahi. Ba a son waga magana. Babu shi. Ai kudancin Najeriya shugabanci gare su. Ai shugabanci a gare su su. Mu ka yawo. Mu daga biyan mutane a ce wai su a riƙe da komi. Su shugabanci a gare su, suka ta yadda ƙasar ga. Shugabanci a gare su na sosai. Mu ko an saki kari. Babu shugabanci. Ka sani. Waɗanda da ka ta maganganu suna cewa suna magana da yawun arewa na suwa na wace arewa suka yawon magana da yawunta. Waɗanda adda daraja ga idon mutane su kuma sun bi shanun sarki su sha kiɗi. To da ɗumi ka san za ka yi. Babu shugabanci arewa. Don haka ba mulki suka yahewa ba, komi sun kai tun da ba su da shugabanci. Abin nan da ya haɗa mu ya samu ka yi daraja shi mun ka bari. Da ɗaya mutane muke masu tsoron Allah, masu gaskiya, waɗanda ba su ce amana. Ba a samun mu gidan banza, ba a ba mu ajiya, a dawo ajiya na iske ta yi gara. To ko mun ka lalace ya zan in an ba mu ajiya gara ta kai, in an ba mu amana ci mu kai, ibadar surkulle muka yi da makamantansu, ya za a yi mu zauna lafiya? Ba shi ba. Arewa da mutane ana kamo su suna ba da labari sai hankalinka ya tashi. Al'amari wanda sun san in sun ka mutu suna yi ne wuta za su, sun sani, amma kuma suna faɗi da kansu suna ikirari ba arewa ba ce. Arewa dore abin da mun ka sani, mutum ko kuskure ya yi abin da ba daidai ba barin ƙasa shi kai sai tati. Wai shi saboda kashe bar ma gidansu abin kunya. Wayo gari aka yi fa zakara ka bashi sa'a ya ta yati. Kuma wallahi ya ta wani wuri ya canza suna ne kuma shi zama ne domin iyalin gidansu su ko zanna cikin mutunci. Yau muna aka ɗauko mutum a ɗauko abin ɗumi shi na haɗu ni kaza ni a'a, ya san in ya mutu yana wani abu ta zashi nan ba shi ba.
Farfesa, ku ne kuka rage waɗanda idan masu mulkin nan suka yi ba daidai ba kuna jan hankalin su gaya musu sun yi ba daidai ba. Shin Farfesa, ku ba za ku nemi shugabancin nan ba don ku gyara?
A ka taɓa ganin mai neman shugabanci don shi gyara shi kuma nema? A'a, ba tarbiyyar mu bace, ba haka an kai tarbiyyar mu ba.
To ko za ka yi takara zuwa gaba? Za ka shiga siyasa?
Kai da kanka nan mishke suna ajiya ya ce in yi takara, kace shi na ba da kuɗi. Mi ya ce maka? Ya ce sai dai a koma ma gidan jiya na ɓanna. Ya ce mu biɗi masu ba da kuɗi, in aka kawo gwamnati su adda ita. Ko ba haka ya ce a biɗi masu ba da kuɗi ba? Haka ajiya ya ɓoye kuɗi. Don aka magana takara na tattaso.